Dole ki ringa neman mai kina shafawa, ɗan turarurruka. Akwai irin su turarurruka su Mufaddal, su Alfijira, duk ga sunan turarurruka suna nan. Dole mu ringa gyara jikinmu, muna shafa mai da turarurruka, saboda shi ne yasa yake ganin wasu 'yan mata a waje yake son su, saboda suna shafa wannan, yana jin ƙanshin turaren jikinsu. Ya kamata dole kuma mata aure ku tashi ku nema wa'innan, ku gyara jikinku saboda mazajenku. Dinga kiyaye su daga sharrin zaurawa da 'yan mata. Shawara na baku, 'ya'yan uwana mata. Dole ki ringa tsafta, kina gyara jikinki, saboda ai yana baki kuɗin cefane. A kuɗin cefanen nan kina iya cire wani abu, za ki iya siyan wani abu. In ma baki da kuɗi, za ki iya siyan wani abu yana baki, kina iya ki siya wani abu, ki zo ki ɗan gyara jikinki, wanda ya ganki shi ma zai yi sha'awanki, bare kalla wata a waje ba. Kin ga yanzu gashi mun yi yawa a gari, ga zaurawa, ga 'yan mata. Dole ki ƙoƙari ki ƙwata mijinki sabida 'yan mata. Ki ji tsoro. Wannan gaskiya ba ta ƙarewa, shi kuma ƙarya tana ƙarewa. Sabida menene yasa ba za ka je ka nema wadda ajin ku ya zo ɗaya ba, sai wadda ta fi ka aji, ka ce sai lallai ka je gurinta? Kuma in ka je gurinta sai ka yi ƙarya, kuma ƙarya ka saba wa Allah. Bai da kyau, ƙarya ba shi da amfani. Dan Allah maza a ringa kiyayewa, dan Allah dan Annabi a ringa faɗan gaskiya. Ku kasance masu faɗan gaskiya a rayuwanku. Komai zai fito daga bakinku, ku faɗi gaskiya, ku faɗi alkhairi, babu sharri a ciki. Dan Allah ina roƙonku, ni Fatima Abdullahi Khan ina roƙonku,